Tattaunawa akan wannan matsala ta maulidi, ina sauraron su a media, ina jin su a rediyo, ina kallon su kuma a television. Sai dai a kullum al'ada ta ita ce, lokacin da wani malami zai wani magana akan wani aiki na musulunci, nakan yi ƙoƙari kafin ya kawo daga wannan lokutan da aka bashi, in tsinci menene zai faɗa game da wannan matsala tak shi ke buƙata amfani da. A tambayar da nake so in yi a game da maulidi, tambayoyin suna da yawa, amma zan taƙaita muhimman. Abu na farko shine, domin ina jin wasu kalmomin da ake ba wa maulidin kamar yayi nauyi.
Kamar wa'inne kalmomi?
Yawwa, kalma ta farko shine wanda baya son maulidi baya son Annabi alaihi salatu
Wannan
Fahimta ta, ai duk musulmi in dai ya amince shi musulmi ne, to yana son Annabi alaihi salatu wasalam, domin in baya son Annabi ba zai shiga musulunci ba.
Alhamdulillah.
Ina ba ta na fahimta. Ina son ma tambayoyin kamar biyu ne ko uku.
Na'am, kafin a warware.
Sai ka zama haƙuri saboda kada a cikin abun yana.
Na'am.
Dalili a nan shine, idan maulidi na da ƙarfi.
Tambaya ta biyu kawai.
Eh, tambaya ta biyu. Idan maulidi na da ƙarfi irin wannan ƙarfin da yake da shi wanda har zai iya fitar da maƙiyinsa musulunci, to ya kamata kuwa a ce mun san da shi ma'ana a cikin wasu sharuɗa na musulunci, kamar yadda ake zuwa da ma'ana a ƙa'idan tauhidi suke guda biyar, wanda ya saba ɗaya daga cikinsu zai iya barin guda biyar. Kalmar shahada. Na ba za mu fahimta. Ƙa'idodin musulunci. Na fata ka fahimce ni. Idan ya zama da ka saba wa ɗaya, za ka iya muje musulunci. To a taƙaice akan wannan nake shakku. Kun ko fahimci me ake nufi da wanda baya son maulidi baya son Annabi ko ya bar musulunci ba?
Na'am, shine na farko.
Eh, shine na farko.
To ina ji ta takaita.
Eh, zan taƙaita wannan guda biyu. Bayan suna da guda uku.
Eh, na gane, ai har ma ba matsala insha Allah. Oh, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shi Malam Sha'ibu yake cewa ba shi ne yake cewa za a yi munazara da shi ba, amma dai yana daga cikin wanda shi ma yana da matsala na irin wancan kenan da za a yi munazara da shi din, abinda nake fahimta kenan. Domin kamar yadda yake cewa a tambaya ta farko, akwai kalmar da ake faɗawa wato wanda ƴan maulidi suke faɗanta na cewa duk wanda baya maulidi baya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ji mai maulidi ya faɗi duk wanda baya yin maulidi baya son Annabi sallallahu alaihi wasallama, in har ka ji ya faɗi haka, to wataƙila ta yi wanda baya maulidin ne, wanda yake ƙin maulidin ne ya ce masa ɗan bidi'a, ya ce masa mushriki, ya ce masa kafiri, ya ce masa kai ya faɗi kalmomi ma da yawa wanda kai ya ce ba zai sha alkausara ba. To shi kuma a lokacin da ya ji irin waɗannan kalmomi ya ga shi ma ba zai iya haƙuri ba, saboda faman ita da alaikum fa alaikum, saboda wanda ya mutu kurama a gurgudun yadda ya mutu. Idan har wanda ya fara ba shi bai zamo azzalumi ba, to kuwa wanda ya raman ba za a ce shi ne azzalumi ba, saboda haka wanda ya fara shi ne zai zanto azzalumi cikakke kenan. Wannan shi ne a taƙaice a kayan wannan.
Allah shi gafarta malam. Ina ganin kamar ba a yawan da yawa to jahilci da jahilci.
A ɗan saurara yana amu.
Inda ya cancanta a yi anan shine a sun kuɗi jahilci da ilimi.
Ƙwarai da gaske.
Na ba za fahimta. Idan misali kace wanda baya son maulidi baya son Annabi alayhi salatu wassalam, amsan ta shine don ya ce baka bana son maulidi, amsan ta shine ma'ana nace bana son maulidi, amsa na shine.